Daga ƙarshe dai, ga yau yanzu mun shigo part kusa mu ce a cikin bidiyon mu na ƙarshe, wanga part mafi amfani, part wanda adda mahimmanci sosai, wanda duk wani mai koyon wanga topic nan na aka son ya ƙware ya shahara, saboda nan na zai koyi ƙa'idodi waɗanda ka bayyana yadda ake yin wanga maths na indices, ma'ana laws of indices, wanda waɗannan ƙa'idodi suna mutum in ya ƙware, to tabbas babu wani example da za a yi ƙoƙarin a rikita shi. Ƙa'idodi na inda ka bayani na yadda ake yin maths in kafin mu shiga cikin maths in su. Yana da kyau mu fahimce su, mu san su da yadda suke, da yadda aka aiki da su, da kuma misallansu, yadda in mun fara simplification in zai zamanto. Da farko, ka'ida ta farko cikin law of indices, multiplication law. Law ta farko kuma law mai matukan muhimmanci wadda ake son mutum ya dan fara kwarewa da ita. Multiplication law tana da definition, suna cewa ana son ka gane ta kafin ka iya ta. So ba komi na ba kuma illa sun ce when indices with the same base are multiplied, their powers are added. Wato ma'ana, in an ka samu indices guda biyu wanda base ɗinsu ya zo iri guda kuma an kai multiplying ɗinsu, to kawai abin da ake bukata sai a yi adding in powers ɗinsu. Za mu sa misali domin a gane mi suka nufi. Example ya daga cikin misalin da aka son mutum ya fara samun alaka da shi na farko shi a misali, kamar yadda sun ce daga definition in, when an indices with the same base are multiplied, their powers are added. In mun lura nan, za mu ga wanga indices na, saboda yana da base yana da power. Wanga shi ma indices na yana da base yana da power. Kuma nan 2 shi a base, 2 kuma shi a power. Nan ma 2 shi a base, 3 a power. Kenan in mun lura da wanga base 2 da wanga base 2, duk nambobi na iri guda. So ga ka'idar indices, in an samu haka base guda biyu iri guda an yi multiplying ɗinsu, so sai ka'idar ta ce za a ɗauki base guda cikin biyu. Wato misali 2 da wagga 2 iri guda, za mu ɗau guda, za mu ɗau base in harko, power in harko na wanga 2. Maimakon mu sa times sama, saboda wani yana kure sai aza times za a sa, a'a, powers in za ka yi adding su. Nan za ka sa plus power na biyu 3. So kenan ga ka'ida, base guda biyu iri guda in ai multiplying, za ka ɗauki guda gashi, powers in kuma sai ka yi adding insu. In ka yi adding za ka samu ansa 2 plus 3. Wanga ba kowa ya san miya ansa. So we have 2 power 5. Kuma idan kana iya buga calculator ko in ka tuno da ansoshin da mun ka rubuta can ga index number, za ka ga 2 power 5 yana da ansa kuma 32 a ansa. So kaga wanga shi a example na multiplication law. Za mu dan ƙara example guda saboda mu ƙara ganewa. Maybe kila mu samu 3 power 2 times 3 power 3. Shi ma an ga misali na kuma kamar yadda na sama yake, haka shi ma yake. In ka lura, base sun zo iri guda. We have 3 nan base, 3 ma nan base, kuma powers ɗinsu ga su mun gani nan, wagga tana da power 2, wagga power 3, kuma an yi multiplying. So ga ka'idan multiplication law, in dai an yi irin haka, base ya zo iri guda, an kai multiplying, za ka ɗau guda cikin biyu in kamar ka ɗau guda ɗaya na, sai ka ɗauki power na farko sai ka sa plus, ba times ba, plus power na biyu wanda 3. So muna da nan 2 2 plus 3 3. So in ka hada zai baka 3 power 5. Kuma 3 power 5, in mun shi ma in mun dibo in this index number in mu, za mu ga muna da I think lambobi na masu yawa, amma dai ana iya buga da calculator around 243. So wanga suna example na multiplication law. Sai dai mistake guda da wani yake iya yi nan shi na zai aza in an ce 3 power 2 times 2 power 3 yana iya yiwuwa. Ga ka'idar indices wanga abin bai yiwuwa, saboda nan base 3 na, nan kuma 2 na. So base in ba su zo ɗaya ba, ba su zo iri guda ba, don haka yana da wahala mu yi yadda mun kai sama. So nan in ka ce ka yi yadda ka yi irin na sama, babu yadda za ka yi, saboda ba ta yiwa ka ɗau 3 nan ka bar 2 nan. Dole na kawai abinda kawai muke iya yi nan shi an mu bi ka'idan maths, ko dai mu samu ansan nan, mu samu ansan nan, sai mu yi times in su. Misali na in mun buga za mu samu 9, nan kuma in mun buga za mu samu 8. So sai ka yi times in 9 times 8. Amma dai ka ce ka yi amfani da multiplication law nan, Lallai bai yiwuwa, bai yiwuwa, saboda nan kan base ba iri guda na ba. So yana da kyau ka yi taka tsantsan. In ka cimma base ba iri guda na ba, wagga ka'ida ba ta yiwuwa. Amma in dai base sun zo iri guda, to lallai kana iya adding in powers ɗinsu kamar yadda mun ka gani da misali. Ina fatan mun gane. So za mu shiga law ta biyu. So za mu shiga ka'ida ta biyu ko kuma law ta biyu under law of indices, wadda muke ce ma division law. So mun ga multiplication timesing kenan, nan kuma za mu ga division law, wato rabawa. Division law tana da kama da multiplication law, kuma ka'ida ta wadda ita ma ta nuna cewa kamar yadda multiplication law yake, if two, wato indices of the same base are divided, then their powers are subtracted. Meaning in ka cimma indices guda biyu, this time around an yi dividing insu, wato an sa division, to maimakon ka yi wato adding kamar yadda mun kai ga multiplication, nan buƙata aka kai subtraction, saboda division yana da bambanci da multiplication. So misali, idan mun lura, za mu sa misalai sai mu ga yadda abubuwan suke. Ok, za mu ga maybe ila akwai 2 power 6 divided by 2 power 3. Na can da mun ka ga multiplication, mun san me za mu yi. Nan kuma ba multiplication na ba, mun ga division, so kenan ya zama division law. So yadda za mu yi wanga, za mu bi ka'ida kamar yadda ne stating cewa in an samu indices guda biyu with the same base ko kuma an yi dividing in su, in this case dividing an kai, so za mu yi subtracting. So nan abinda ka'idar ta nuna kai shi a za ka ɗauki kamar yadda ka yi cikin multiplication law, za ka ɗauki base guda cikin wa'yanga base iri guda. Kuma in mun lura, nan base 2 na, nan base 2 na, amma nan power 6, nan power 3. So in mun ka ɗau guda, ga ka'idar sai mun ka ce subtract ko their powers are subtract. So nan power ta farko nan is 6, subtract kuma yana nufin minus, power ta biyu kuma 3. So in ka buga 6 minus 3 yana da answer, so we'll have 6 power 3. And kuma 6 power 3, in ka buga shi ga calculator, ko kuma in ka tuno da waɗannan nambobi da mun ka jero na indices in nambobi, za ka tuna da cewa 2 power 3 yana nufin 8. So final answer kenan 8. Okay, muna iya ƙara misalai saboda mu ƙara ganewa. Again, muna iya sa misalin irin su 4 power 3 ko divided by 4 power kila 6. Very good. Now in mun diba again, nan ma nan base is 4, base ma is 4, kuma an yi dividing, so it means kenan division law. Ga ka'idar division law kuma za ka ɗauki base guda kamar yadda mun ka ce, then powers are subtracted. Sai ka ɗauki power ta farko nan, in this case 3 ita ta farko, minus power ta biyu 6. So in ka kuma buga, za ka ga 3 minus 6. So kaga nan kuma 3 minus 6, kaga kenan final answer zai zama 4 power minus 3, saboda in ka ce 3 minus 6 dole na abin minus 4 power minus 3. And 4 power minus 3, nan gaba kaɗan za mu san wata ƙa'ida akan negative sign wadda za mu lura da ita, amma ko nan ansa na sai dai kuma tun da ba mu kai ga ka'idar babban son in dan kaɗa hankalin mu gehe, amma mu bar shi nan. Nan gaba za mu ga ka'idar da za ta nuna mana idan power ta zo da minus me ake buƙatar mutum ya yi. Amma dai abin da muke son mu fahimta shine duk yadda power ta zo, in dai base iri guda na an kai dividing, of course za a yi subtracting. Kuma ko duk ansar da ka samu, wannan ansa daidai kake. So ba buƙatar ka yi kauɗi ko ka canza, haka da an kai shi haka daidai na. Sai dai kawai za mu kai ga ka'ida da za ta yi mana bayani akan wancan abin nan gaba kaɗan insha Allah. Muna iya sa misalai da dama, amma idan masu kallo sun gane, su da kansu suna iya trying in wanga abu, dan ba abu na mai dan wahalsuwa ba ko a ce sai an yi wani shatale-tale, kawai straight forward. Now mu ƙara tunawa da bambanci inda wanga abin bai iya faruwa. Misali, idan muna da 3 power 6 divided by 2 power 4. Now nan in mun lura, tabbas ba gudana ba, base ba gudana ba, saboda nan base 3 na, nan kuma base 2 na. Kuma in mun lura an yi division, so kenan muna iya using da ka'ida ta division law? Ba mu iya, duk da cewa indices na indices na, amma ba base iri guda ba, ba mu iyawa. Da haka wanga abin division law is not applicable, ba mu iya sashi nan.
So ka'idar ta nuna cewa koyaushe sai ka tantance cewa base iri gudana kafin ka aikata. By the time ka ga ba iri gudana ba, so wannan law in baka iya applying, sai dai ka yi apply in normal simplification na maths, wanda mai sauki na ka samu power 3 power 6, 2 power 6, sai ka buga ka yi dividing. Amma ka'ida irin wannan, kamar yadda za ka cewa to ko dai ka ɗauki 2 ko 3, wani zai ce kila 3 tun da ta zama babba, bari a ɗauke ta, sai a ce kuma 6 minus 4. Kaga wanga abin bai yiwuwa, bai yiwuwa, saboda base ba iri gudana ba. Da fatan mun gane division law. So za mu shiga law na gaba, wanda shi kuma za mu ga yadda yake. Ina ga za mu shiga ta law na gaba wa'inda za mu duba. Za mu duba law guda biyu masu kama da juna. Idan mun dibi allo, za mu ga cewa muna da power law ta uku, muna da kuma product power law. Wayan laws in suna da kama da juna sosai, kuma suna da sauƙin ganewa, suna ɗaya daga cikin mafi ma sauƙin ganewa cikin laws of indices. Power law bambanci kaɗan gare ta da product power law, kuma daga suna idan mutum zai iya ganewa, saboda na an ce power law, nan kuma an ɗaya ce product power law. Ma'ana da ka cire wanga product, zaka ga power law ya hito kamar can kenan. Dole ma dole na mu yi expecting in cewa kila suna da kama da juna. So amma dai yana da kyau ka iya bambance su in dai kana son ka fahimci indices. So bari mu ga misalan su saboda mu iya ganewa. Power law, kamar yadda sunan ya hito, power law yana nufin kila a samu power guda biyu cikin indices. Misali, kila misali muna da 2 power 3, idan kuma sai mu ga bracket 2. Duk mai ganewa idan ya lura zai ga cewa nan abu guda biyu ya faru, kuma muna da power dai guda biyu, akwai power ta ciki, akwai power ta waje. Idan mun lura nan, 2 ita a base cikin bracket, 3 ita a power ta, sai aka kulle cikin bracket, sai aka kuma sa ta power waje. So kenan muna da base guda mai dauke da power guda biyu, da ta ciki da ta waje. So 2 ita a base mu, 3 nan ita a power, again outside bracket kuma akwai 2. So muna da power ciki, muna da power waje. Ka'ida idan ka ga haka sai ka yi apply wanga abin shi a power law. Kuma akwai ka'idar da ta nuna ga yadda za ka yi in ka cimma wagga wannan ka'idar dama ita a power law. So in ka cimma haka, abinda an ka yadda da shi kai kawai sai ka buɗe bracket ɗinka. In ka buɗe ga 3, so sai ka buɗe kamar haka, kaga babu komi. Wagga da ta rage waje ita ta za ka timesing waje. Wagga shi a ka'idar power law. In akwai power guda biyu, ta ciki da ta waje, kawai za ka jaye bracket, ta wajen sai ta yi timesing da ta ciki. In this case kaga za ka samu 3 times 2, 2 power kenan, 3 times 2 kuma mun san 6. Muna iya ƙara da cewa mun san number da za ta hito ga wanga indices, which is 6 power 4. Okay, wanga shine example na power law. Kuma muna da example da dama, amma ba sai mun tsaya jero su da yawa ba. Kai da kanka yanzu by the time ka cimma haka, ka riga kana iya gano yadda za ka yi. Kuma ma za mu ga misalai da dama in mun fara simplification under power law. Remember, nan muna ɗaya ƙoƙarin na mu tunatar da kanmu ko mu koya ma kanmu wa'yan ga ƙa'idodin kafin mu shiga aiki da su cikin indices. Now again, muna ɗan iya ƙara misali na biyu saboda mu ƙara wayewa sosai. 3 power 2 da kuma maybe mu samu 4 waje. Shi ma wanga power law na, saboda koyaushe za ka iya gane shi in ka ga power guda biyu, ta ciki da ta waje. Kuma koyaushe abin da aka ɗaya bukata bai da wani waya, kawai za ka buɗe bracket ɗinka, power ciki sai ta yi timesing da power waje. In an kai haka nan, duk answer da ka samu ga power 2 times 4 misali, za ka samu 8. So wannan shi answer ka da sauransu. So bari mu ga dan uwa ne guda ko kuma ka'ida ta gaba, law ta gaba wadda mun ka ce za mu gani ita ma, wadda ta yi kama da power law, ita a product power law. So product power law tana da kama da power law, amma da ɗan bambanci kaɗan. In this case za mu cimma abu guda biyu ko number guda biyu ko kuma variable guda biyu. Maybe muna iya cimma 2 kuma times 3. Tana da matukar muhimmanci wa law sosai wurin gane indices. Su biyu ne an yi times in su. Dama ga ka'idan maths, duk lokacin da ka ji product product, ana nufin times ko kuma multiplication. So 2 times 3 nan yana nuna kenan product na. Then again ila sai mu samu power waje. Kaga ya so ya kama da wanga power law, saboda kaga shi guda gare ciki, amma shi biyu gare, kuma akwai bracket, amma kuma nan gaya Akwai bracket ma nan kuma power guda. Kila yana iya yiwa power biyu gare su, amma dai mu fara ganin wanga misali, ya product power law yake ko ya za a yi shi in an gane shi. Yana da kyau ka iya gane shi. Ko yaushe za ka ga kila variable guda biyu an yi timesing su cikin bracket. Now in this case, kamar wanga za ka jaye bracket, wannan power ta ciki za ta yi timesing ciki just kamar power law, amma kuma wurin timesing in za ta shahi wanga da wanga, so that sai mu samu 2 za ta yi timesing da power ta nan. Misali, in akwai power za mu yi timesing, za mu gani, amma za mu samu 2 power 2, kaga ta shahi wagga 2 times wanga times 3, 3 gata again, 2 za ta shahi 3. So kaga ne akwai product power law, ko yaushe ana buƙatar power ta shahi number ta ɗaya da number ta biyu kamar yadda ni haka. Yana iya hitowa kila wata ran kamar haka: 4 power 2 times 2 power 3. Kaga kenan nan da kuma power ta waje, bar mu sa 3 again. Kaga nan 4 power 2, 4 tana da power, 2 power 3, 3 tana da power. Da haka kenan idan mun sa ta power waje ya zama product power law, saboda guda biyu mun ka gani nan, duk da suna da power babu matsala. Kuma remember, nan ba su haɗuwa sai in mun iya mai da wanga ya dawo base 2. To amma 4 times 2 nan, abinda muke son mu tabbatar shi a product power law, ya za mu yi shi nan tunda abu guda biyu na adda power? So kaga kenan kamar yadda ne sama kana iya yi ne. Kaga ga 4 tana da power, wagga power ta waje za ta shahe ta, so we'll have times 3 kenan. Kakka manta ko yaushe timesing aka yi, kada mu manta ko yaushe timesing aka yi. Times 2, ita ma tana da power 3, kuma ga power waje times 3. Kaga kenan da power ta da power waje, 3 in matsayin power waje, duk ta shahi power da a ciki. Wanga shi aka ni da product power law. So in ka buga kuma za ka ga 2 times 3, 4 power 6 kenan, times 2 times 3 times 3 zai zama kenan nawa? 9 kenan. So kaga wanga abin shi na muka son mu tabbatar dama yadda power waje ta shahi power ciki. So sauran ka'idodi kuma kana iya ci gaba da wannan simplify, amma dai nan mu abin da muka son mu fahimta product power law, wato power wadda za ta zo waje in akwai kuma nambobi ko variable guda biyu. Akan ba da misali a ce wata kila akwai alphabet, misali a ce a b power 2. So shi ma ga variable na, tun da su ma suna iya zama matsayin number, kaga za ta shahe su. A za ta ɗauka, sai mu sa a square b square. Shi ma kaga ga is just product power law. So yanga su a power guda biyu cikin law of indices. Za mu ga kuma na gaba wa'anda gare mu.